Domin Kwankwaso ya kira ni yana gaya mini cewa wannan shine mafitar Arewa, shine mafita. Na ce musu a'a. Duk da za a yi magana Arewa, in dai da ku za a yi magana Arewa, to wannan magana ce ta banza. Lokacin da Arewa take buƙatar ku taimake ta, Allah ya ba ku dama, ku kuka kashe Arewa, da ku aka yi amfani. Nan zaɓe da ya wuce, al'umman arewacin Najeriya muka taru muna ta roƙon Kwankwaso cewa don Allah ya yi haƙuri, ya duba girman Allah, ya ƙyale tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, domin ya fito daga yankinmu, kada ya goya wani jam'iyya baya, kada ya ɗauko wata jam'iyya. Amma abun mamaki, sai muka ga ya je ya ɗauko wata ƙaramar jam'iyya wadda iya Kano shi ya tabbatar ba cin zaɓe zai yi ba, ya yi amfani da ita domin ya lalata kuri'un Arewa, har ya ba wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dama ya ci zaɓe shi. To wannan abun ba mu manta shi ba, kuma al'ummar Najeriya ba su manta ba, al'ummar Arewa ba za mu manta da wannan abun ba. Irin Kwankwaso, irin su ba su da baki yau da za su kira ni su min magana Arewa, saboda kowa ya san interest ɗinsu suke karewa. Duk radda interest ɗinsu bai biya ba, to don haka za su zo su mana ƙarya da sunan Arewa. Domin Kwankwaso ya kira ni yana gaya mini cewa wannan shine mafitar Arewa, shine mafita. Na ce musu a'a. Duk da za a yi magana Arewa, in dai da ku za a yi magana Arewa, to wannan magana ce ta banza. Lokacin da Arewa take buƙatar ku taimake ta, Allah ya ba ku dama, ku kuka kashe Arewa, da ku aka yi amfani. Nan zaɓe da ya wuce, al'umman arewacin Najeriya muka taru muna ta roƙon Kwankwaso cewa don Allah ya yi haƙuri, ya duba girman Allah, ya ƙyale tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, domin ya fito daga yankinmu, kada ya goya wani jam'iyya baya, kada ya ɗauko wata jam'iyya. Amma abun mamaki, sai muka ga ya je ya ɗauko wata ƙaramar jam'iyya wadda iya Kano shi ya tabbatar ba cin zaɓe zai yi ba, ya yi amfani da ita domin ya lalata kuri'un Arewa, har ya ba wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dama ya ci zaɓe shi. To wannan abun ba mu manta shi ba, kuma al'ummar Najeriya ba su manta ba, al'ummar Arewa ba za mu manta da wannan abun ba. Irin Kwankwaso, irin su ba su da baki yau da za su kira ni su min magana Arewa, saboda kowa ya san interest ɗinsu suke karewa. Duk radda interest ɗinsu bai biya ba, to don haka za su zo su mana ƙarya da sunan Arewa. Domin Kwankwaso ya kira ni yana gaya mini cewa wannan shine mafitar Arewa, shine mafita. Na ce musu a'a. Duk da za a yi magana Arewa, in dai da ku za a yi magana Arewa, to wannan magana ce ta banza. Lokacin da Arewa take buƙatar ku taimake ta, Allah ya ba ku dama, ku kuka kashe Arewa, da ku aka yi amfani. Nan zaɓe da ya wuce, al'umman arewacin Najeriya muka taru muna ta roƙon Kwankwaso cewa don Allah ya yi haƙuri, ya duba girman Allah, ya ƙyale tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, domin ya fito daga yankinmu, kada ya goya wani jam'iyya baya, kada ya ɗauko wata jam'iyya. Amma abun mamaki, sai muka ga ya je ya ɗauko wata ƙaramar jam'iyya wadda iya Kano shi ya tabbatar ba cin zaɓe zai yi ba, ya yi amfani da ita domin ya lalata kuri'un Arewa, har ya ba wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dama ya ci zaɓe shi. To wannan abun ba mu manta shi ba, kuma al'ummar Najeriya ba su manta ba, al'ummar Arewa ba za mu manta da wannan abun ba. Irin Kwankwaso, irin su ba su da baki yau da za su kira ni su min magana Arewa, saboda kowa ya san interest ɗinsu suke karewa. Duk radda interest ɗinsu bai biya ba, to don haka za su zo su mana ƙarya da sunan Arewa. Domin Kwankwaso ya kira ni yana gaya mini cewa wannan shine mafitar Arewa, shine mafita. Na ce musu a'a. Duk da za a yi magana Arewa, in dai da ku za a yi magana Arewa, to wannan magana ce ta banza. Lokacin da Arewa take buƙatar ku taimake ta, Allah ya ba ku dama, ku kuka kashe Arewa, da ku aka yi amfani. Nan zaɓe da ya wuce, al'umman arewacin Najeriya muka taru muna ta roƙon Kwankwaso cewa don Allah ya yi haƙuri, ya duba girman Allah, ya ƙyale tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, domin ya fito daga yankinmu, kada ya goya wani jam'iyya baya, kada ya ɗauko wata jam'iyya. Amma abun mamaki, sai muka ga ya je ya ɗauko wata ƙaramar jam'iyya wadda iya Kano shi ya tabbatar ba cin zaɓe zai yi ba, ya yi amfani da ita domin ya lalata kuri'un Arewa, har ya ba wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dama ya ci zaɓe shi. To wannan abun ba mu manta shi ba, kuma al'ummar Najeriya ba su manta ba, al'ummar Arewa ba za mu manta da wannan abun ba. Irin Kwankwaso, irin su ba su da baki yau da za su kira ni su min magana Arewa, saboda kowa ya san interest ɗinsu suke karewa. Duk radda interest ɗinsu bai biya ba, to don haka za su zo su mana ƙarya da sunan Arewa.